الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله. A yau muna 23 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 2 ga watan huɗu miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 117 ko aya na 117, eh haka ne. Kafin mu shiga karatu, a jiya muna halin karatu a wannan waje muka samu wani babban rashi na wata baiwar Allah, mutuniyar kirki, a mata ne ga ɗan uwana. Amma abinda muka tattauna kwanakin baya nake ce ma Imam, na ji mamakin rasuwan da aka yi musu, da yake mun taɗin malaminsu yana zaune kawai ya fara tari sai rasuwa. To jiya kuma sai aka yi mutuwan da ya fi wannan ban mamaki, ya fi wannan ban mamaki. Wa iyalanta ta yi sallan isha'i a jam'i, ta yi sallan tarawihi a jam'i, ana zaune da ita a baranda ana taɗi irin nasu na mata, ta ɗan gida. Sai aka je ana cikin taɗi ta yi shiru, sai aka ce i bacci ne ya ɗauke ki, shi kenan kawai sai mutuwa. Ba wani ciwon kai ko ciwon yatsa, ba wani abu, kawai mutuwa ne. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Kowa zai mutu ne a lokacin da Allah Ubangiji ya rubuta lokacinsa yayi, ba zai jira ko sakan ko minti ba. Idan lokacin da Allah ya rubuta zaka mutu ya zo, to babu makawa sai ka mutu, ko da ciwo ko ba ciwo. Wannan izina ne a gare mu, mu ji tsoron Allah, mu ƙara jin tsoron Allah, mu ƙara jin tsoron Allah. Mutuwa baya sanar da mutum lokacin da zai zo, kawai lokaci ne wanda idan Allah Ubangiji ya ƙaddara za ka mutu, to babu wanda zai tare maka. Muna roƙon Allah ya gafarta mata. Sunanta Khadija, tana da yara ƙanana, tana da ɗa wanda yake goye ma shayar da shi take yi, bai fara zama ba ma, bai shige wata 3 ba, bai shige wata 3 ba. Lafiyanta ƙalau kamar yadda na faɗa mana. Ta yi abinci, an yi taɗi da ita, an yi sallah da ita a gurin. Bayan sun idar da sallan suka zauna zaman hira, ana jefa magana irin na hira. To a nan aka ji shiru, aka ce bacci ne ya ɗauke ki, a duba kawai sai aka ga na fita a nan ina hanya, aka kira ni aka ce ai wance ta rasu. Na ce rashin lafiya? Aka ce a ba rashin lafiya. Sai an kira likita kuma ya tabbatar, likita ya zo ya yi gwaje.
Fa inna sururaha bizulali atahu raqi kalla la dawa'un ahalla bihi mulimmatu zawali, in ji Ali ibn al-Husayn. Ba farin cikin duniya, zaka gane duk farin cikin duniya rudi ne lokacin da shan ruwa mai daɗi ma idan an baka ba za ka iya haɗiyewa ba, baka da ikon ka haɗiye ko kana buƙata. Da a kira mai magani, a kira likita, a ce ya zo ya duba ka, amma likitan ma bai da maganin. A lokacin waɗanda za su ɗauki ranka ne suka riga suka sako. Allah Ubangiji ya gafarta mata. In mutum ya mutu kuma sai a ɗauke shi a je a mika shi a kabarinsa shi ɗayansa. Wa yuslamu fihi mahjuran wahidan hunalika fin na'imi aw al-iqabi wa aidu ruju'i man dafanuhu anhum ahalla bihi shuhubul ightirabi ko alamma bihi. A je a miƙa mutum shi ɗayansa wahidan. Duk abin da kake da shi a duniya, duk abin da ka mallaka, kowaye gatanka, kowaye a bayanka, za a je ne a tona rami dai takaitaccen ramin da ba za ka iya murginawa a ciki ba, sai a miƙa ka kai ɗayanka. Wanda ya fi kowa son ka shine zai ɗauke ka, a ce su da su zo su saka ka da 'ya'yanka da makusantanka, su da su zo su saka ka a cikin ramin, sun gama maka gata ke. Mahjuran wahidan, ka yi ƙaura kai ɗayanka, kana cikin ni'ima ko kana cikin azaba, babu wanda ya sani. Ana tafiya ana barin ka, sai mala'iku kuma su sauko. Mala'iku su sauko, in ma su zamanto mala'ikun rahma, in ma su zamanto mala'ikun azaba. To Allah Ubangiji dai ya mana kyakkyawan ƙarshe. Mu ji tsoron Allah, mu nemi gafaran Allah, mu nemi yardan Allah, mu nemi Allah Ubangiji ya sa ƙarshenmu ya zamo ƙarshe mai kyau. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙa mu wannan baiwar Allah, Allah ya mata gafara. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu, wanda suke raye kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya sa ƙarshen maganar mu a duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a aya na 117. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك هو الفوز العظيم.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. Mun karanta ayoyin baya da yadda Allah Ubangiji yake magana akan harshen Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa yake ce in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Allah, idan ka azabtar da waɗannan bayi naka wanda a baya na suka canja, wanda kai ka san abin da suka yi, bayinka ne, kafi ni son su, kuma idan ka musu rahma, Allah Ubangiji kai buwayayye ne kuma kai gwani ne mai hikima ne cikin al'amuranka Allah. Har muka karanta hadisin al-Imam Muslim wanda wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai yana karanta wasu shashin ayoyi, sai yana karanta faɗin Annabi Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kasiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurun rahim. Ya sake karanta wannan ayan na Annabi Isa alaihi salam, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Annabi sai ya daga hannu bayan ya karanta waɗannan ayoyi yana kuka, yana ce ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, Allahumma ummati. Sai Allah ya turo Jibril ya ce ka tambayi Annabi Muhammad me yasa yake kuka, bayan Allah ya san abin da yasa yake kuka.
Sai da aka tambayi annabi, annabi ya ce abin da yake fargaba shine makoman al'ummansa. Sai Allah ya ce to ka zo ka ce wa annabi Muhammad, inna sanurdika fi ummatik, za mu maka abin da za ka yarda cikin al'ummanka. Ma'ana ba za mu bakanta maka rai cikin al'ummanka ba, za mu baka ceton al'ummanka. To wannan maganganun annabi Isa ɗin alaihi salam maganganu ne da suka zo a lokacinsu, domin a farfajiyan alkiyama ne. Bayan Allah ya tsai da shi ya ce masa, ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka ce wa mahaifiyanka su riƙe ka Allah da kai da mahaifiyarka, kai ka ce wa jama'anka, ka faɗa wa mutane su riƙe ka Allah? Ya ce Allah ka san ba zan faɗi haka ba ya Allah. In kuntu qultuhu faqad alimta, in na faɗa Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ka san abin da yake raina amma ni ban san abin da ya buye cikin iliminka ba. Allah kai ne masanin gaibu da babu abin da ya buye maka a sararin sama da ƙasa gaba ɗaya. Allah ya ce wannan ran kiyama din, haza yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Yau wannan ranar shine ranar da masu gaskiya gaskiyansu zai musu amfani. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin aljanna. Zalikal khalidina fiha abada, da su dawwama har abada ba za su fita ba. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mafi girma. Idan Allah Ubangiji ya rabautar da kai ka kuɓuta ranar alkiyama ka zamo cikin 'yan aljanna, to wannan shine rabo mafi girma. To a nan da Allah Ubangiji ya ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, gaskiyansu zai musu amfani. Gaskata Allah Ubangiji cikin abin da ya turo annabawa da shi, da gaskata manzannin Allah cikin abin da suka zo da shi, da tsayuwa akan iyakokin Allah cikin abin da Allah ya yi umarni da shi, da kuma mubalaga kaiwa matuƙa wajen zaɓen abin da Allah ya yi umarni da shi akan zaɓinka, wannan shi ke sa mutum ya zamanto sadiqun ma Allah, mai gaskiya tare da Allah. Shi kuma wannan gaskiyan shine manzon Allah ya ce alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Na umurce ku da gaskiya, domin gaskiya yana shiryar da mutum zuwa hanyar nagarta, nagarta tana shiryar da mutum zuwa hanyar aljanna. Mutum bai gushewa yana gaskiya, yana kwatanta gaskiya, sai an rubuta shi siddiƙi ne a gurin Allah. Ma'ana sai Allah ya ce wa mala'iku ku rubuta sunan wane a cikin fayil na masu gaskiya. Don haka idan ya yi magana ko maƙiyinsa ne dai ce wane dai ba mu jituwa amma gaskiya baya ƙarya. To kaga an rubuta mutum a fayil ɗin masu gaskiya kenan. Wa iyyakum wal kaziba fa innal kaziba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al kaziba hatta yuktaba inda Allah kazzaba. Na hana ku ƙarya, kar ku yi ƙarya, domin ƙarya yana shiryar da mutum zuwa ga fujur, fajirci. Shi kuma fajirci yana kai mutum hanyar wuta. Mutum bai gushewa yana ƙarya, yana yawan yin ƙarya, sai Allah ya rubuta shi a fayil na maƙaryata. Ma'ana ko ɗanka ne in kai magana dai ce ai baba maganansa ai ba gaskiya ba ne. Ko ɗanka ne ya san kai maƙaryaci ne, duk yanda mutum yake son ka in kai magana dai ce to wane dai kam sai a hankali. To gaskiya shine yake saka mutane a hanyar nagarta. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, wannan rana ne wanda masu gaskiya gaskiyansu zai musu amfani. Ma'ana duk yanda ka tsaya akan gaskiya ba za ka yi ɗan dana sani akan tsayuwanka akan gaskiya ba. Ko da a ce duk halittu da su watse su barka kai kaɗanka, to ka tsaya akan gaskiya. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Ku zama masu tsayuwa da gaskiya tare da Allah, tare da yin shaida ga Allah, masu tsayuwa da adalci. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi.
A wani ayan na cikin Suratul An'am Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk yanda kake da saɓani da mutum, kar ka masa ƙarya, kar ka ƙirƙiri maganan da ba haka yake ba ka faɗa mishi don baka jituwa da mutum. Duk yanda tsakaninka da mutum da akwai rashin wato sasanci, to idan ka zo za ka yi magana domin mutane masu ƙima, har in suna faɗa da mutane to da ka ga ƙiyam na kyawawan ɗabi'u tattare da su, saboda ba za su ƙirƙira wa mutum ƙarya ba, ba za su yi wa mutum ƙazafi ba, sannan kuma ba za su na wishaya. Menene wishaya? Shine yaɗa annamimanci, yaɗa farfaganda akan mutum ba, ba za su na yin wishaya ba. Wannan shine wato ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan ɗabi'u ne ya fifici mutane gabaki ɗaya. Ina yawan kawo mana kissan Tu'ma, wanda ya sace silke ya bayar da ajiya wa Bayahude. Aka zo aka kama Bayahude da silke, aka ce ya yi sata, ya ce ba shi ya sata ba, wane ne ya ba shi ajiya. Wanan nan kuma musulmi ne, balansare ne. ‘Yan uwan wanda ya saci kayan ya ba da ajiya ma Bayahude suka zo suka tada hankali, suka ce Allahn fir ɗan uwansu bai sata ba. Sai suna son manzon Allah ya yanke hukunci, ya yi maza maza ya yanke hukunci akan Bayahude, tunda Bayahude ba musulmi ba ne. Annabi ya yi shiru, sabila da wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi yana jiran wahayi, sai ga wahayi daga Allah: inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala taqul lil kha'inina khasima. Mu muka turo ka da littafi da gaskiya domin ka yi hukunci wa mutane da abin da Allah Ubangiji ya nuna maka. Kar ka zamanto mai taimakon azzalumai, kar ka zama mai taimakon kha'inai, mai goya musu baya. Allah ya bayyana cewa ba Yahudan nan bai yi komai ba. Tare da ɗazu-ɗazu muka gama karanta yadda Allah yake faɗan halin Yahudawa, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Ɗazu Allah ya gama faɗa mana su ne mafi ƙiyayya ga musulmai, amma kuma wani abu da ya faru, ana son a ɗaura rashin gaskiya ga wanda ba shi ba ne mara gaskiya. Allah ya saukar da aya daga saman sammai akan harshen manzon Allah akan wannan Bayahudin bai aikata laifi ba, wannan wanda dai shine musulmin shi ya aikata laifi.
صلى الله عليه وسلم.
Aka ce a kamo shi, ya gudu, ya koma Maka, ya je ya zama mushriki, ya ci gaba da abubuwa. Shikenan kuwa ya je yana ci gaba da harkan sata da sauransu, ya je wani gida ya yi sata, ya kama garu, ya faɗo ya mutu. To Allah yana son ka zamo mai gaskiya cikin duk abin da za ka yi, cikin mu'amalanka, cikin maganganunka. Idmanu li sittan admunu lakumul janna, isdaqu iza haddastum, awfu iza wa'adtum, addu iza tumintum, ihfazu furujakum, ghuddu absarakum, in ji manzan Allah.
صلى الله عليه
In kun lamunce min abu guda shida, ni kuma na lamunce muku aljanna. In za ku faɗi magana ku yi gaskiya, isdaqu iza haddastum, ku yi maganan gaskiya in za ku yi magana. Wani hadisi manzon Allah ya ce za ka ga yutba'ul mu'mini ala kulli kilalin ma adal kazib. Za ka iya ganin mumini da ɗabi'u iri-iri. Ka ga mumini ya aikata kuskure, ya aikata laifi, ya saba ma Allah, bai sa ya zama ba mumini ba. Amma annabi ya ce ba za ka taɓa ganin mumini maƙaryaci ba, ba za ka taɓa ganin mumini maƙaryaci ba, ba za ka taɓa gani ba. Saboda haka mu zamanto masu ƙoƙarin yin gaskiya, kar mu damu, ladanmu yana gurin Allah, sakamakonmu yana gurin Allah. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Wannan ne ranan da masu gaskiya gaskiyansu zai musu amfani. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wanda Allah ya tanada musu, wanda ƙorama yake gudana a ƙarƙashin aljanna. Allah ya tanadar da ni'imomi da yawa cikin aljanna. Fiha ma la aynun ra'at Wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. A cikin aljanna akwai abin da idonka bai taba gani ba, labari bai taba zuwa maka a kunnenka irin wannan abin ba, sannan kai a tunaninka ma baka taba tunanin akwai wannan abin ba. Duk Allah ya tanadar a cikin aljanna. A wani ayan Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Waɗannan wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzan Allah, suka yi aiki mai kyau, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, Allah ya tanadar musu da aljannan firdaus. Aljannan firdaus ita ce mafi girma cikin aljannu, ma'ana cikin jinan ita ce mafi girma. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, za su dawwama a ciki kuma ba za su taɓa burin a canja musu ba, sabila da ba a ƙoshi a ce kai na gaji da wannan yanayin ina son a canja mu. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljannan da korama yake gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, da su dawwama har abada a cikin aljanna. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Wannan shine mafi girman kyautan. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ma'ana sun iso gurin da ƙarshen abin da ake ibada domin sa kenan shine ridwanullah, yardan Allah. To an samu yardan Allah din, Allah ya yarda da su, ma'ana babu fishi har abada, Allah ba zai fishi da su ba har abada. Shine hadisin Imam Muslim da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an kai 'yan aljanna aljanna da suna murna, Allah sai ya ce kuna son na baku abin da ya fi aljanna? Sai su ce meye ya fi aljanna? A wani ruwayan annabi sai ya ce, Allah sai ya ce na yarda da ku, halaltu lakum ridwani falan asqata alaikum abadan, na yarda da ku, babu fushi tsakanina da ku har abada. Ridwanun min Allahi akbar, yardan Allah shine gaba da komai. Shi yasa hatta a tafawut na masu bautan Allah da ka samu akwai waɗanda matsayinsu na bautan Allah shine suna bautan Allah ne li'irda'illahi la li'irda'i anfusihim, li'irda'illahi la li makhafati makhluqin. Suna yi ne domin yardan Allah ba don yardan kansu ba, suna yi don yardan Allah ba don tsoron wani halitta ba, ba don neman wani ni'ima ba. Sabila da idan kana bautan Allah kana jiran wani ni'ima, ma'ana kana bautan Allah ne saboda za a biya ka, kaman kana ƙodugo ne kenan. Allah kuma ya wuce haka, tunda Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini ga Allah. To tsarkake addini ga Allah yana nufin ka bauta ma Allah ba dan wani ni'ima ba, domin Allah shi ya cancanci a bauta masa. Ka bauta ma Allah ba dan tsoron waninsa ba, domin Allah shi ne abin tsoron da ya kamata ka ƙaunace shi, ka bauta masa dan ya cancanta ka bauta masa. Wannan matsayi ne na masu bautan Allah a maqamul ihsan. Ya'buduna Allah subhanahu wa ta'ala la li hazzin ya'udu ila nafs, ba dan wani damuwa wanda rai yake so ba, saboda ai rai ne take tsoron wuta, rai ne take son ni'ima, sai aka kwadaitar maka da ka bauta ma Allah domin ni'iman nan, sannan kuma ka tsorace ma Allah domin azaban nan. To in ka shige waɗannan matakan, za ka bauta ma Allah domin Allah ya cancanta a bauta masa. Za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da kana jiran wani rabo sama da samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Radiyallahu anhum wa radu an. To anan ne idan ana maganan shugaban masu gaskiya gaba ɗaya shine wane?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyiduna Rasulullah. A sahabbansa sai wa? Sai Sayyiduna Abubakar. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wanda yazo da gaskiya Annabi Muhammad, wanda kuma ya gaskata manzan Allah shine wane? Sayyiduna Abubakar. Ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne masu tsoron Allah. To idan ka kalli abinda Allah ya raba masa habbansa, Sahabban manzan Allah na ibada, za ka ga kowa da akwai ɓangaren da Allah Ubangiji ya ɗaura shi a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ga Sayyiduna Abubakar dai ya fifici sahabbai ne da wani abun da aka ajiye a zuciyarsa na ganin girman manzan Allah. Sayyiduna Umar ya zama mai falala a cikin sahabbai sabila da shahama da jarumta da kuma baya tsoron wani ƙarya, kuma bai tsoron wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyiduna Usman ya keɓanta da hidimta wa manzan Allah da dukiyansa da ƙarfinsa da komansa. Sayyiduna Ali shi kuma, ai shi kuma idan ana maganansa a fadan manzan Allah, shi kawai ana yin shiru ne, saboda akwai lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗan falalolin sahabbai, sai da tuna Aisha ta ce baka ce komai akan Aliyu ba, sai annabi ya ce mata yanzu mutum yana iya yaban kansa, ma'ana yana nufin Sayyiduna Ali ai shi ne, in ya yabi Sayyiduna Ali kaman kansa ya yaba, yanzu mutum ya iya yaban kansa. Shine ƙarƙashin wannan ayan na suratu Ali Imran ko qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Aka ce anfusana shine Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, shine anfusana a gurin. Mu kira ƴaƴanmu, ku kira ƴaƴanku, Alhassan da Husaini su ne abna'ana ɗin. Mu kira matanku, mu kira matanmu, ku kira naku. Sayyidatuna Fadima ita ce nisa'ana ɗin. Ku kira kanku, mu kira kanmu. Sayyiduna Ali shine kanmu ɗin. Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina bayan aqdul mu'akha, ya kukkulla yan uwantaka tsakanin sahabbai. Kowane sahabi an haɗa shi da muhajir, ma'ana sahabi muhajir da lansar. Muhajirai sai aka haɗa su yan uwantaka da al'ansar sabila da a taimaka ma juna. Aka gama, Sayyiduna Ali ya gaba a haɗa shi da kowa ba, ya ga shi ɗaya ne, amma kowa an haɗa shi da wanda zai taimake shi. Sayyidina Ali sai ya juya yana hawaye. Annabi sai ya juyo ya gan shi, sai annabi ya ce ala tuhibbu an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Yanzu kai bai ishe ka a ce maka tsakani na da kai kaman Haruna da Musa ba ne? Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri ko kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira qala qad utita su'ulaka ya Musa.
Abi.
Ashe baka san da ni da kai mu zamo kaman Haruna da Musa? Sayyidina Ali sai ya ji farin ciki, ya samu ƙwarin gwiwa. Saboda haka Sayyidina Ali shi idan ana maganan mazayansa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya yana da khususiyya na daban, yana da wani abun da Allah ya zaɓe shi da shi na daban. Saboda idan ana maganan ilimi, duk sahabban manzon Allah babu wanda ya kai Sayyidina Ali ilimi, duk sahabban manzon Allah. Saboda shine alƙali a zamanin Sayyidina Abubakar, shine alƙali. Duk wani judgment in an kawo, Sayyidina Ali shine yake yin alƙalanci. A zamanin Sayyidina Umar shine alƙali. Sau da yawa ma Sayyidina Umar yakan yanke hukunci, Sayyidina Ali idan ya zo ya ce a'a, hukuncin ba haka yake ba, kaza hukuncin yake. Sayyidina Umar kuma ya karɓa, ko ku ya ce a je a kira. Yanzu misali wanda aka zo aka yi tambaya ma Sayyidina Umar, aka ce mata ne ta haife ciki a wata 6, shin wannan ɗan na wanda ya aure ta ne ko kuma wani ne, cikin wani ne? Ma'ana ka auri mace kawai watan ku 6 kawai sai ta aihu, ɗan na waye, da ɗan ta shigo ko naka ne? Sayyidina Umar sai hukunci ya ce a'a, wannan ɗan ba za a tabbatar da shi ma mijin da ta aura ba. Sayyidina Ali da ya zo, Sayyidina Ali sai ya ce a'a, za a tabbatar. Ai shi Allah Ubangiji ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, da ɗaukan ciki da kuma wato rainon ɗa zuwa yayewa salasuna shaharan, wata 30 ne. Sai ce idan kuma muka dawo suratul baqara, Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Iyaye da su raini ƴaƴayensu wata 24 ne a cike.
Sai ya ce to idan muka haɗa wancan ayan da wannan ayan, wancan ayan aka ce da ɗaukan ciki da yayewa wata 30, wannan ayan kuma aka ce rainon ɗa zuwa yayewa wata 24, shekara 2 kenan. Don haka idan muka cire wata 24 a cikin wata 30, saura wata nawa? Saura wata 6, shine watannin ɗaukan cikin da za a iya aifaɗa. Sayyidina Umar ya ce to ina neman tsarin Allah na rayu a cikin al'umman da babu Aliyu a cikinsu. A wani wajen ma ya ce ba dan Aliyu ba da Umaru ya halaka. Wannan duka yana daga cikin shi yasa kaga mutum yana kuma mas'alan da aka samu na Fadak gona, wanda akan wannan mas'alan sai da tuna Fatima ta yi fishi, saboda da akwai gona na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta ce a bata gadonta. Sayyiduna Abubakar ya ce na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a cin gadon annabawa, abinda annabawa suka bari na musulmai ne gabaki ɗaya. To sai da tuna Fatima ta yi fishi akan haka. Sayyidina Abubakar har gida ya tashi ya je gurin Sayyidatuna Fatima, ya yi sallama. Sayyiduna Ali ya fito. Sayyidina Ali ya ce ma Sayyidina Abubakar me yake tafe da kai? Ya ce na zo ne ina son na ga 'yar manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Sayyiduna Ali ya shiga ya ce mata ga khalifan manzon Allah ya zo, ga Sayyidina Abubakar ya zo. Ya shigo sai ta ce in dai ka yarda ya shigo shi kenan ya shigo. Ya shigo, Sayyidina Abubakar ya mata magiya, ya ba ta haƙuri, ya ce ke 'yar manzan Allah. Fatiman da manzan Allah alaihi wasallama ya faɗa musu law kanat ad-dunya tusawi inda Allah janaha ba'udatin ma sakal kafira min shurbata ma'in, da duniya ta kai fiffiken sauro a gun Allah, da Allah ba zai shayar da kafiri kurbin ruwa ba. To me duniya, menene gona da zaka ce sai da tana Fadima ta yi rikici a kai? Sai da Fadima ta shige nan gaba take da nan. Ai shi khalifanci an riga an bayar, an ayyana, kuma ayan Qur'ani ya faɗa ya ayyana Sayyiduna Ali. In dai yaya za a yi sa'ana kuma tare muka fita yaƙi kuma a fifita ni da shi? Sayyidina Umar ya ce sabila da in ji Sayyiduna Umar ya ce sabila da babansa ya fi babanka, gyatimansa ta fi gyatimanka. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne wanda mutane cikin wasu ana ɗaura su ne da sunan soyayya, kuma hakika akwai wanda soyayyan ne suke yi, amma mutane su shafa ma kansu ruwa akan ana harban su ana zagin su a bayana. Da ɗayan ku zai ciyar da misalin Uhudu na zinare bai kai rabin mudun su ba. Kai akwai huɗuban da annabi yake yi, ya tsaya a mimbari yana cewa ku kula min da abokaina, Sayyiduna Abubakar da Umar kenan. Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara musu yarda, radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Zalika alfawzul azim, wannan shine rabo mafi girma, wannan shine kyauta mafi girma. Allah Ubangiji ya yarda da mu. Na'am.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sama da na ƙasa duk na Allah ne. Wa ma fihinna, da abin da yake cikin sammai din da abin da yake cikin ƙasai. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. Da abin da yake sama na mala'iku da malakutus samawat gaba ɗaya, duka mulkin su na Allah ne. Kuma Allah ya halicci sammai bai gajiya da halittunsu da yayi ba. Allah ya halicci sammai ba tare da wani ya taya shi ba. Allah ya halicci sammai bi ghairi amadin tarawnaha. Har wasu suna cewa wannan bi ghairi amadin tarawnaha din, wato akwai ƙira'a biyu wanda wannan ƙira'a biyun yana ba da fassara biyu.
In an ce bi ghairi amadin, an yi waƙaf a gurin, Allah ya halicci saman babu ginshiki, tarawunaha, kuna ganinta. Idan kuma aka yi waslu, aka shige, ba a yi waƙafi ba, aka ce bi ghairi amadin tarawunaha, ma'ana ku a idanku ne ba ku ganin ginshikin, amma akwai amudai, akwai ginshiƙoƙin da suka tare samman gabarin su faɗo. Tunda ake ba a taɓa cewa ga wani waje ya ɓule a sama za a gyara ba, a'a, ga wani abu ba a taɓa yi ba. Tunda ɗan adam yake bai taɓa sanin harajin rana da yake fitowa ba, bai san yaya ake yi ranan ya fito ba. Kawai dai ɗan adam ya tashi ya samu ne Allah ya shimfiɗa masa ƙasa, Allah ya shirya sararin samaniya da taurari, Allah ya saka rana, ya saka wata. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Ya shirya mana sama gashi nan, ya shirya ƙasa babu turaka, kuma ƙasa akan ruwa take, akan ruwa ƙasa take. Allah ya saka turaka wanda suka rirrike ƙasan, ƙasan ba ta jijjiga, ba ta rawa da mu. Ya halicci sammai, ya saka rana da wata. To kaga wannan ubangijin kuwa ya wuce a zo a haɗa shi da wani a yi masa shirka. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda a ce da akwai wani Allah bayan ko illallah ne, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata.
إلا الله.
Da a ce da akwai wani Ubangiji wani daga sai da sama da kasa gaba ɗaya sun ɓaci, sun lalace, da sun lalace. Saboda wancan Allah zai ce ga abin da yake so, wannan Allah zai ce ga abin da yake so, ƙarshe sai a samu rikici, sai a samu misunderstanding. Amma Allah shine ya halicci sama. Mulku samawati wal ardi, mulkin sama da ƙasa, Allah shine malikal mulki. Dan Allah Ubangiji ya a'ara ai, ya ba ma wane kaza, ya ba ma wane kaza, akwai sarki kaza. To shi mulkin duk wanda ake bin sa bashi ya rasa yadda zai yi ya biya, in yana karanta wannan addu'an Allah Ubangiji zai biya masa bashin, komin yawan bashin. Sai dai idan bashi ne na zalunci, ko ka riƙe bashi ka ƙi biya, to wannan kuma zalunci ne. Ai maza Allah ya ce mudulul gani zulmun, mai kuɗi yana riƙe bashi zalunci ne wannan. Ko yayi addu'a ma baya cikin wanda za su roƙi Allah akan wai su iya biyan bashi, Allah ya riga ya baka. Amma idan Allah ya jarabe ka da bashi ko kuɗin mutane ya karye a kanka, sai kai wannan addu'an: Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma, rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma, irhamni bi rahmatika rahmatan tughnini bi fadlika amman siwak. Idan ka karanta wannan, to insha Allahu kana karanta shi bayan sallah, to insha Allahu kowane irin bashi ne Allah Ubangiji zai tafiyar da shi, Allah Ubangiji zai ɗauke maka. To Allah shine mamallakin sammai da kasai. Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da kasai na Allah ne. Wa ma fihinna, da abin da yake cikin sa, a cikin abin da yake cikin sa har da akwai Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, to dukkan su suna ƙarƙashin mulkin Allah ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai da komai. In ya ga dama yau ma sai ya tafiyar da duniya, sabila da wannan duniyan ita ce mafi kankanta cikin duniyoyin da Allah ya halitta. Wasu ma sun ce wannan duniyan namu wata duniya ne ta yi amai kawai ta watso, ta yi tartsatsi ta watso wannan duniyan, aka samu ƙasa, aka samu duwatsu. Wata duniya ne kawai, rana ne tana juyawa kawai, wani abu ya faru kawai ta yi tartsatsi sai ta watso, sai kawai aka samar da wannan duniyan namu ya fito. Shi dai ɗan adam ne da ke mai girman kai ne, mai jin kai ne. Shi yasa ɗan adam kullum da ka ga yana takama ma Allah a doron duniyan da Allah in ya ga dama yanzu ƙasa sai ta haɗiye mutum. In Allah ya ga dama yanzu sama sai ta yi kisfi ta rufe mutane. In Allah ya ga dama yanzu babu abin da shine abin da ake cewa sama ta yi magana ta ce ya rabbi da'ani Atbaqu ala ibn adam ko da'ani aksifu ala ibn adam fa innahu qad ta'ima khairaka wa mana'a shukrak. Allah ka barni, dan adam taurin kansa yayi yawa, kullum yana cin arzikinka yana rashin godiya, dan haka ka barni na shafe shi, na rufe shi, na fado. Ƙasa ma ta ce ya rabbi da'ani abtali ibna adam fa innahu qad ta'ima khairaka wa mana'a shukrak. Allah ka barni wannan dan adam mai taurin kai ɗin, ka barni na haɗiye shi, tunda ya ci arzikinka amma baya gode maka. Duwatsu ma su ce Allah ka bar mu da wannan ɗan adam ɗin. Da'ani atbaqu ala ibn adam, ka bar ni na yi indibaki a kansa, na faɗo, na haɗe shi, na kashe shi, saboda ya ci arzikinka baya godewa. Allah bayan ya gama jin su sai ce da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Ku bar ni da ni da halittuna, ni na halicce su kuma ina son su, ina jin kansu. Da kun halicce su da ku ji tausayin su. Law khalaqtumuhum la rahimtumuhum, inda kun halicce su da kun ji tausayin su. In tabu ilayya fa ana tabibuhum, in sun tuba fa ana habibuhum, ni masoyin su ne. Inna Allah yuhibbu tawwabin. Wa in lam yatubu fa ana tabibuhum, idan ba su tuba ba kuma ni ne likitan su, zan musu magani, zan gyara su insha Allah. To haka Allah Ubangiji yake son. Kuma abin da yasa ai Allah ya faɗa mana inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha fa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Aradna al-amanata, mun kawo amana masammai da kasai da duwatsu, waɗannan abin da suka yi tawaye ma ɗan adam ɗin, to an kawo musu amanan da aka ɗaura ma ɗan adam. Duk suka kaskantar da kai ga Allah, suka ce Allah ba mu isa ba. Amma mutum sai ya ɗauki amanan kuma ya gagara cikawa. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, shi mai yawan zalunci ne kuma mai yawan jahilci ne. To za mu tsaya a ƙarshen wannan aya wanda shine ƙarshen suratul Ma'ida. Gobe insha Allah za mu tashi cikin suratul An'am. Allah Ubangiji ya ba mu ladan abin da muka karanta daidai, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah Karanta tambaya.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na farko ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikumus salam.
Ya ce malam, mutum ne ya samu matsala da iyalinsa, sai ya ce ya sake ta, sun rabu har abada. Shin idan ta yi wani aure ta fito za ta iya komawa gidansa ko kuma sun rabu kenan har abada?
Idan ka ce wa mata
Sallallahu alaihi sallama, sai ya ce suna wani waje ba aljanna ba.
Na'am. Na'am.
Ya ce Bukhari ya kawo hadisai, shine yake so malam ya masa cikakken bayani akan wannan magana.
Wani hadisai ne Bukhari ya kawo?
To haka da yace.
Bukhari baya da wani hadisi da ya shafi taɓa wani mutuncin iyayen manzan Allah. Hadisi guda ɗaya ne wasu suka riƙe shi kuma suke maimaita ƙazaman maganganu akan jini mafi tsarki, su ne wanda Allah Ubangiji ya ajiye hasken manzan Allah a tsatsonsu da mahaifansu, sai da tuna Amina da Sayyiduna Abdullahi. Wannan hadisi kuma hadisi ne wanda yake idan ma misali hadisin da a karɓe shi a yi aiki da shi ko a fahimce shi a yanda ya zo, to hadisi ne wanda mubhamin hadisi ne. Abinda ake maganan akai cewa Abdullahi da Amina, babu a yanda aka ce Abdullahi da Amina, rashin imani ne kawai, rashin imani ne kawai. Hadisi ne na Hammad ibn Salama daga Sabitul Bunani da yake cewa inna abi wa abaka finnar, da shi suke yin hukunci. Sai kuma hadisin da manzon Allah ya ce na nemi gafara wa mahaifiyata sai Allah Ubangiji bai yi min izini ba. To wannan duka bayi bayuwa zuwa ga ɗaukan hadisin ta fiskan cewa da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina wato su kamar yadda wasu suke yin munanan maganganu, ba haka bane wallahi. Mai imani ma bare ma fara yin wannan tunanin ba. Ba yanda za a yi wanda Allah Ubangiji ya zaɓe su ya ajiye annabi mai ceton al'umma a cikinsu, ya zamanto kuma Allah ya haramta musu daga samun ceton manzan Allah. Kuma masu ahlul fatra ne, sun rasu kafin a turo manzan Allah. Kuma Allah ya faɗa mana baya azabtar da wanda bai turo musu da annabi ba. Ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu azabtarwa sai mun turo da annabi. Ba a tura musu wani annabi ba, su ahlul fatra ne. Allah ne ya faɗa mana ba a tura musu ba, shi ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum Fahum ghafilun, ka faɗakar da wanda ba faɗakar da iyayensu ba. Ko ma atahum min nazirin min qablik, gabaninka ba mai gargaɗin da ya zo musu. Saboda haka wannan hadisi dai a hadisi ne da malamai sun yi maganganu a kansa ta fiskokin da za a iya karɓan hadisin, amma malamai ba su karɓe shi ta fiskan wai a ce iyayen annabi 'yan wuta ba ne. Wannan wasu ne kawai masu su'ul adabi ga manzan Allah, wanda ba su kishin manzan Allah. Na sha faɗan wannan magana in ce yanzu ko a ce Allah ya ce iyayen annabi misali yanda suke faɗa, ba za mu yi ma annabi kara mu ji kunyan manzan Allah ba, ba za mu tausaya wa manzan Allah cewa shi zai ceci kowa amma shi iyayensa ba su ci, ai sai mu tausaya wa manzan Allah mu yi alkunya mu gagara faɗa. Tunda kai in an ce iyayenka 'yan wuta ne za ka ji baƙin ciki, za ka ji baƙin ciki, za ka ji damuwa. To ta yaya, menene fa'idan maimaita waɗannan abubuwa na shirme, abubuwa masu warware imani, abubuwa masu nuna annabi ya gaza da sauransu? Wannan wasu mutane ne da a zuciyansu ba su ganin girman manzan Allah. Amma duk wanda a zuciyarsa akwai kulamatu zufri na ganin girman manzan Allah, wallahi in ya zo ya karanta wannan abun inda gaske ne ma zai shige da gudu, ko mutum ya haramta karantawa ma kansa, sabila da ba imani ba ne, ba addini ba ne, ba wani abu ba ne, wani abu ne kawai wasu suke ɗaukowa suke amfani da shi domin cutar da zukatan mumine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma cewa iyayen annabi suna wani makoma mai muni cutar da manzan Allah ne. Allah Ubangiji kuma ya ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina. Masu cutar da annabi, ba cutar da annabi kaman kararo sunan mahaifansa ƙwaya biyu ka danganta su da wani waje wanda ba aljanna ba. Wa ya aike ka? Dole ne ma sai ka yi magana a kansu. Wa ya aike ka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai hadisin da ya mafi wannan na Hammadu bin Salama ɗin inganci, wanda daga Ma'mar ne, kuma shi ne ya fi cikan ma'ana, kuma isnadinsa ya fi kyau. Dan Hammad da akwai maganganu a kansa dangane da wahamin da ya same shi daga baya, akwai maganganu a kan Hammad. Shine hadisin iza mararta bi kabri kafirin ko kullama mararta bi kabri kafirin fa bashirhu bin nar. Wani da ya zo gun manzon Allah ya ce ya Rasulullahi ina babana? Annabi ya ce duk yanda kaga kabarin kafiri ka ce dan wuta ne shi. Ya fi fiskan da za a ɗauka. Malamai sun yi maganganu a kai. Allah ya ƙara ma annabi daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu dai muna son Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina, kuma muna son duk yanda makomansu yake Allah ya kai mu nan.
Amin.
Duk yanda makoman Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina yake, ya Allah ka kai mu nan.
Amin.
Ya Allah ka tashe mu da Nana Amina da Sayyiduna Abdullahi.
Amin.
Wanda yake kin su kuma a hirɗinsa ya je can masa, ya tashi da wanda yake so ya tashi. Kai he ka tashi da gwaninka, mu su ne gwanayenmu. Alhamdulillah.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya albarkan annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce mai hukuncin wanda ya yi alkawari, ya yi bakace akan cewa ba zai aikata wani abu ba, in kuma ya yi zai yi azumi 10?
Zai yi mana. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baiti al atiq. Yana babin cika nuzuri. Idan ka ce wallahi ba za ka sake aikata kaza ba, in kuma ka aikata wannan abun akwai azumi 10 a kanka, to wannan azumin yana kanka. Wasu malamai ma suka ce ko mutuwa kai sai magatanka sun biya wannan azumin, sabila da shi nuzuri ne. Saɓanin azumin Ramadana wanda idan ka mutu babu wani abin da yake nauyi na cewa a biya maka wannan azumin. Sai dai idan azumi ne wanda tun kana da lafiyanka kana da ikon ka bayar da ciyarwansa baka bayar ba, to wannan kuma. Amma wanda kake cikin lalular rashin lafiya kuma a cikin rashin lafiyan ka koma ga Allah, babu maganan cewa za a biya maka wannan azumin a mafi rinjayen maganganun da aka yi. Amma idan mutum ya yi nuzuri ya ce wallahi in na samu kaza, in Allah ya biya min buƙata na kaza, wai an ce ma akwai wai wani mahaukacin ma da ya taba cewa wallahi in ya samu kuɗin COVID-19 ne ko menene dai ya azumi 1000. Ya zo kuma ya samu, Allah ya jarrabe shi ya samu. Saboda haka abin da ba za ka iya ba kar ka ɗaura ma kanka. Abinda ba za ka iya ba kar ka ɗaura ma kanka. Ku zu min al'amali ma tutiquna fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Dan haka in kai baka ce, to wannan bakacen yana kanka, sai ka sauke wannan bakacen. Dan haka yanda malam yake tambaya zai yi azumi 10, to lallai Zai biya wannan azumi 10 kamar yadda ya bakace. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Barka da shan ruwa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Muna matuƙar jin daɗin karatunka. Allah ya ƙara kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara ilimi.
Amin. Amin.
Ya ce tambaya na shine, malam, ina so a yi mana cikakken bayani akan illar bakin iyaye da mummunan zagi akan 'ya'yansu.
To hakika bakin iyaye yana da tasiri akan ɗa sosai, ta hanyar yi sa mishi albarka ko ta hanyar tsine masa ko la'antansa. Shi yasa Allah yana son duk abin da zai fita daga bakinka ya zama abin alkhairi ne zai fita. In ɗanka yana aikata wani abu, ka masa addu'an shiriya, kar ka tsine masa. Saboda in ka tsine masa, makai zai fara zamowa fitina kafin ya zamo ma wasu fitina. Kuma bayan ya zama ma wasu fitina, har gobe za ana cewa ɗan wane ne tsinanne, ɗan wane ne, kaga kai ka fara tsine masa kenan. Saboda haka halittun Allah ma bai dace kana la'antan halittun Allah ba. La tal'anul makhluqin, kar ana zagin ana la'antan halittu. Saboda haka iyaye su kama bakinsu akan 'ya'ya wajen yi musu la'anta ko jefa musu munanan alkaba'i, wanda daga baya zai zo ya zama bala'i akan 'ya'yan. Bayan ya zama bala'i, 'ya'yan su zama fitina ga al'umma. Amma duk iyayen da suka tsine ma ɗansu ko suka la'anci ɗansu, babu haƙƙin tsaye balle na zaune, haka kawai suka masa baki, ba abin da zai same shi, ba abin da zai same shi. Iyayenka su maka baki baka musu komai ba, to ba abin da zai same ka, sabila da Allah ne ya halicce ka, ba su suka halicce ka ba. Amma kai dai ka zamo mai biyayya a gare su a kowane hali. Ko da a ce sun faɗa maka magana mara daɗi, ka san kuyar da kai a gare su, ka bayyana jin kai da tausayi a gare su. Ko da a ce sun yi maka wani abu na baki ɗin ba a haƙƙinka ba, ka ci gaba da lallaɓinsu kan cewa su yafe maka, su ɗauke wannan magana da suka yi a kanka. Saboda haka muna kira ga iyaye su bar sake harcensu a kan 'ya'yansu, kamar yadda muke kira ga 'ya'ya su kula da haƙƙin iyayensu. Uwan mutum kowata iriya ce, kowata iriya ce ita, kowane irin hali take da shi, to ka ji tsoron Allah a kanta. Jallayi ce ita a cikin rayuwanka. Wallahi in ka tsallake ba za ka ga da kyau ba, ko mahaukaciya ne. Mahaifinka komun talaucinsa, komun laluran da yake da shi, wallahi idan baka kula da shi ba, Allah Ubangiji zai haramta maka albarkar rayuwa gaba ɗaya. Dan yanzu haka da ka ga 'ya'yan yanzu, sabila da iyayensu ba su da kuɗi, sai ka ga ba su musu biyayya saboda ɗan abin duniya. Kana ganin sai ka ce ni me ake mun nema, me ake mun? Kai aka maka komai, aka ɗauki cikinka wata 9 aka haife ka, aka baka abinci ka ci har ka mallaki hankalinka, aka maka kaza, aka maka kaza, ka zo ka ce ba a maka komai ba, a hirɗinka kuwa. Saboda haka muna nasiha ga iyaye su kula da baki ma 'ya'yayensu, sannan 'ya'ya kuma su kula da haƙƙin iyayensu. Allah ya ba mu sa'a.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ce yana neman ƙarin haske akan an ce idan mutum ya je ga iyalinsa bai yi addu'an neman tsari daga shaiɗan ba, kuma a wannan zuwan aka samu juna biyu, wannan ɗan da za a haifa ba zai tsira daga tarkon shaiɗan ba, kuma kowane irin bala'i zai iya samun wannan ɗan. Yana neman ƙarin
Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kan cewa in mutum ya kusanci iyalinsa ya yi addu'a. Wani addu'a zai yi? Ya ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Allah ka nisanta mu da shaiɗan, wannan arzikin da ka mana ka nisanta shi da shaiɗan. To manzon Allah ya ce in wani abu ya samu na ƙaruwa a wannan alaƙan, to Allah zai kiyaye wannan ɗan daga shaiɗan. An gane ko? Amma kuma wannan ba zai zamo idan kuma ba a yi ba ɗan zai zama tsinanne ko ya zama fitinanne ba. A'a, idan bisa rafkanuwa ne, ko kana cikin yi ka tuna sai ka faɗa, ko a ƙarshe ne sai ka faɗa, ko a farko ne sai ka faɗa. Kai dai duk abin da za ka yi, ka yi shuru'i da farawa da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka fara da yin irin abin da manzan Allah, hatta shan ruwa da manzan Allah ya karantar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai malamai sun faɗi fa'ida, suka ce da za ka sha ruwa a kaifiyan da manzon Allah ya karantar, in dai ba fitsarin wannan ruwan kai ba, to shaidan ba zai iya galba a kanka ba. In za ka kurɓa ka ce bismillah, in ka haɗiye ka ce alhamdulillah. In za ka kurɓa ka ce bismillah, in ka haɗiye ka ce alhamdulillah. In za ka kurɓa ka ce bismillah, in ka haɗiye ka ce alhamdulillah. Wasu daga magabata suka ce in ka sha ruwa da irin wannan kaifiyar, ma dama ruwan yana cikin jikinka ba bai ƙone ya fitsare ba, to shaidan ba zai iya rinjaye a kanka ba, sabila da ka sha ta kaifiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya. To haka shi ma abin da ya shafi kusantan iyali, mutum ya yi ƙoƙari yana yin addu'o'i da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Son mutum bayan wannan ya yi ƙoƙari ya kwanta cikin tsarki, kar ya kwanta kuma cikin janaba har zuwa lokacin da zai tashi daga bacci. To dukkan irin waɗannan suna cikin abubuwan da suke sa a samu 'ya'ya salihai, a samu 'ya'ya na gari, sabila da tun lokacin shuka ɗin an kyautata sassabe ma gona, an kyautata shukan ta yanda daga baya ba da a zo ana yin nadama ba. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya kara mana san manzon Allah, Allah ya saka mu cikin cetonsa. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi, Allah ka nuna mana shi a duniya da lahira. Allah ka haskaka zuciyarmu da hasken imani, Allah ka kawar da gaba da hikidi da hasada da mummunan kulle a zukatanmu. Allah ka sa mu rayu a lafiya da kyakkyawan ɗabi'a da karantarwar manzon Allah, mu koma gare ka lafiya cikin yardaddunka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وسوء القضاء ودرك الشقاء وشماتة الأعضاء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya haɗa kan al'umman musulmi. Allah ya saka mu cikin yantattun watan Ramadana. Allah ya saka mu cikin yantattun watan Ramadana. Allah ya saka mu cikin yantattun watan Ramadana. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadri. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadri. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadri. Allah ya biya mu kowa abin da yake nema na damuwan duniya da lahira. Allah ya sauka mana salama da nutsuwan zuciya, albarkan manzon Allah Maulana Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, ya kara masa tsawon kwana da dukkanin shehunanmu da malamanmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da Salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.